Rasulullah, Habibullah, Nabi Allah, Shafi'ullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muna 5 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1441, wanda hakan ya yi daidai da 3 ga watan 11 shekara ta 2019 a jerin shekarun girgori, shekarun 'yan albashi. 'Yan uwana almajirai, ko da ku ba ku so a ce muku almajirai, sai dai students ko 'yan makaranta. In aka ce muku almajirai, an rage muku matsayi ne. Sai dai masu zama akan gargari da zama cikin toka ko ilimi da duk ilimi ne. Barkanmu da dawowa karatunmu a wannan makaranta mai albarka, jami'ar tunawa da Sir Abubakar Tafawa Balewa, farkon Prime Minister na Najeriya, Allah shi masa rahama. Tunda makarantar da sunan sa take cin kasuwarta, dole mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya gafartawa mai ɗakinsa da ta rage, wacce ta rasu a kwanakin nan a garin Lagos. Allah shi mata rahama, Allah shi jikanta, ita da mai gidanta da sauran musulmai baki ɗaya. Karatunmu cikin littafin Al'adabul Mufrad, littafi da ke bayani akan wasu ladduba da halayya ta gari da ake so musulmi ya siffanta da su. Littafi ne da Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari al-Ju'fi maulahum rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, Imam al-Bukhari ya wallafa shi dan wannan. Karatunmu a wannan makaranta mun yi har gida-gida biyar, yau za mu tashi turmi na shida. Za mu tashi a farkon babin da Imam Bukhari ya sa masa take, babu ma ya barru walidaihi ma lam yakun ma'siya. Shine babi na 9 kan hadisi na 18. Babi da za mu yi bayani abin da ake so mutum ya yi wa iyayensa biyayya matuƙar wannan abun ba saɓon Allah ba ne ba. Mun yi alkawari da ku cewa insha Allahu iyayenmu a gida za su shaida cewa lalle mun halarci karatuttukan da suka yi ta bayani akan muhimmancin iyaye da yi musu biyayya da tausaya musu.
Ina fatar baba da mama da sauran mutanen gida sun ga canji, domin amfanin karatun shine ɗauko shi daga duniyar littafi zuwa duniyar aiki. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: قال حدثنا محمد بن عبد العزيز قال حدثنا عبد الملك بن الخطاب بن عبيد الله بن أبي بكرة البصري، لقيته بالرملة، قال حدثني راشد أبو بكر أبو محمد عن شهر بن حوشب عن أم الدرداء عن أبي الدرداء قال: أوصاني رسول الله صلى الله عليه وسلم بتسع: لا تشرك بالله شيئا وإن قطعت أو حرقت، ولا تتركن الصلاة المكتوبة متعمدا، ومن تركها متعمدا برئت منه الذمة، ولا تشربن الخمر فإنها مفتاح كل شر، وأطع والديك وإن أمراك أن تخرج من دنياك فاخرج لهما، ولا تنازعن ولاة الأمر وإن رأيت أنك أنت، ولا تفرر من الزحف وإن هلكت وفر أصحابك، وأنفق من طولك على أهلك، ولا ترفع عصاك عن أهلك، وأخفهم في الله عز وجل. Imam al-Bukhari ya karɓa daga malaminsa Muhammad bin Abdul Aziz, shi ya karɓa daga Abdul Malik ibn al-Khattab, ya ce laqituhu bir Ramla. Wannan hadisin ya faɗa min shi a garin da ake cewa Ar-Ramla. Bayan ya haddace hadisin daga malaminsa, har ma yana faɗa mana yanda ya ji hadisin da gurin da ya ji hadisin. Wannan yana gwada ƙarfin haddasa da yadda ya kiyaye abun baya shakka. Qala haddathani Rashid Abu Muhammad. Rashid baban Muhammad shi da Rashid ibn Najih al-Himmani ya ba shi labari. Qala an Shahr ibn Haushab, daga wani mutumi malami mai suna Shahr ibn Haushab, daga Ummu Darda matar Abu Darda, ita kuma daga mijinta Abu Darda'i, shi kuma sahabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gabanin mu je zuwa hadisin, wannan hadisi yadda yake a cikin littafin Imam Bukhari a nan Al'adab al-Mufrad, malaman hadisi sun launana shi saboda Shahr ibn Haushab. Amma gaskiyar zance kan shi Shahr ibn Haushab, in dai ba wasu rikita-rikita da wasu matsalolin da za su iya bujirowa ba, shi kansa ana iya karɓan hadisinsa. Malaminmu, malamina Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, yana da maƙala, wata fefa da ya gabatar aka rubuce ta akan hadisan Shahr ibn Haushab da matsayinsa a gurin malaman hadisi. Don babban abin da aka fi sukansa da shi cewa a lokacin da yake neman karatu, Shahr ibn Haushab an taɓa kama shi ya saci guzurin abokan karatunsa lokacin da suke kan hanyar neman ilimi, sai ya sa malaman hadisi suka launana shi. To amma malam ya bi diddigin kissar, ya tabbatar da cewa kissar ƙarya ce, ba a yi ba, hakan bai faru ba. Saboda haka Shahr ibn Haushab yana nan a matsayinsa na malami. Waƙe-waƙen da ake yi na cewa laqad ba'a shaharun dinahu bi khatifatin faman ya'manu al-qurra'a ba'daka ya shahru, ba gaskiya bace ba. Cewa a Shahar ɗan Haushab ya sayar da addininsa ta hanyar sace guzurin 'yan uwansa da ya yi. To tun da ɗalibin ilimi mana sata, waye kuma zai yadda da sauran masu karatu da masu neman ilimi? Ƙissar ba gaskiya ba ce ba. Mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, kai dai kawai matsayinsa a gurin malaman hadisi ba matsayi ne na ƙololuwa ba.
Ya ji daga Ummu Darda, Allah shi kara mata yadda, ta karɓa daga Abu Darda. Shi Abu Darda ya ce ausani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi tis'in. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi min nasiha, ya ja kunne na da rungumar abubuwa guda tara da kiyaye su da ƙoƙarin aikata su. Bari mu ji, tunda an faɗawa Abu Darda, shi manzon Allah in ya faɗi zance ya yi nasiha ma wani, wanin kawai aka fara yi wa, amma abin ya shafi kowa da kowa, saboda ma'anar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da ya faɗa, duk abin da ya faɗa wahayi ne sallallahu alaihi wasallam. La tushrik billahi shay'a wa in qutti'ta aw hurrikta. Yi ƙoƙari ka ga baka haɗa Allah da wani ba, baka haɗa Allah da wani ba, baka yi wa Allah kishiya ba, baka tara Allah da wani a cikin bauta ba. In kana sallarka ka yi don Allah, azuminka ka yi don Allah, ibadarka ka yi don Allah, ka ji tsoron Allah sama da yadda kake jin tsoron kowa. Abin da ba yadda za a yi a ji tsoron wani dan shi sai Allah, to ka kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da wannan tsoron. Yanzu rigimar ka da wani ba za ta iya sa in ya yi fushi da kai ya sa ka a wuta ba. Ba mai iya sa wani a wuta sai Allah. To tsoron da ake ji na wuta ba za a ji tsoron kowa ba sai Allah Maɗaukakin sarki. In za ka nemi taimako, ka nemi taimako a gurin Allah, musamman abin da ba mai iya tsare ka da wannan abin sai Allah. Ba za ka roƙi wani malami ko wani shehi ko mai isar mutum, ba za ka roƙe shi cewa ya tsare ka daga azabar kabari ba, wannan sai Allah. In za ka yi tambaya, ka tambaya don Allah. Duk abin da za ka yi, ka yi don Allah. Ka bautata ma Allah, ka tsarkake shi da bauta, kada ka yi riya. Ko da za ka shiga wani matsatsi a takura ka a sa ka sai ka yi shirka, kada ka yi. Wa in qutti'ta aw hurrikta, ko da zai kai a yayyanka ka, a yi gunduwa gunduwa da kai ko a ƙona ka. Wannan shine mataki na ƙololuwa na imani. To amma da za a ce a ritsa ka, a takura ka, kaga cewa idan baka miƙa kai ba zai iya sanadiyar rusa maka a rayuwarka, ya kai ka zuwa ga halaka. To a ƙa'ida za ka iya miƙa kai, bori ya hau, zuciyarka tana cike da imani, amma abin da ka faɗa ka faɗa ne kawai a fatar bakinka. Amma da za ka daure ka cije, ya zamto ko hakan ma ba za ka yi ba, to da ka samu matsayi na ƙololuwa a shari'ar musulunci. Aw hurrikta. Wala tatrukanna salata al-maktubata muta'ammidan, kada ka yadda ka bar sallar farilla ta kubce maka da gangan, domin wanda ya bari sallar farilla ta kubce masa da gangan, hukuncinsa shine ya bar musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Alƙawarin da ke tsakaninmu da mutane za su kasance cikin musulunci ne in suna sallah. Duk wanda baya sallah, ko da na riya cewa shi musulmi ne, ya bar musulunci. Bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarkus salah. Bambanci tsakanin musulmi da mushriki shine sallah. In mutum ya bar sallah, ya bar musulunci. Ranar gobe kiyama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana cewa wanda baya wasa da wanda ke wasa da sallah, za a tashe shi ƙarƙashin tutar Fir'auna ko tutar Hamana ko tutar Ubayyu bin Khalaf, manya-manyan jagororin kafirai a duniya kenan. Bayan Allah, wanda baya sallah ba musulmi ba ne ba, bai halatta a aurar masa ba, bai halatta a yi masa sallar gawa ba, bai halatta a binne shi a cikin kabarin makabartar musulmai ba. Saboda haka wanda baya sallah ya bar musulunci.
Fa in tabu wa aqamu salata fa ikhwanukum fid din. In sun tuba suka tsaye da sallah, nan suke yan uwanku musulmai. Fa in tabu wa aqamu salata fa khallu sabilahum. In suka tuba suka bar sallah, sai ku rabu da su. Amma in ba haka ba, duk wanda baya sallah ba musulmi ba ne ba, in ji Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man tarakaha muta'ammidan bari'at minhu dhimma. Duk mutumin da ya bar sallah da gangan, to shikenan, duk wani aminci da musulmi yake samu sakamakon imaninsa, wannan amincin ya rabu da shi, ya riga ya tsaraita kansa. Yanzu ba shi da wata alfarmar musulunci, ba shi da alfarmar imani. Abu na uku, wala tashrabanna al-khamr, ya ce kada ka sha giya. Wala tashrabanna al-khamr, kada ka sha giya. Giya shanta babban laifi ne. A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya tsine ma mutane takwas waɗanda suke da alaƙa da giya, daga mai shanta zuwa mai sayar da ita, zuwa mai rubutun sayar da ita, zuwa wanda ya shaidar sayar da ita, zuwa ga dillalinta, zuwa ga wanda ya dakwanta, duk sai da Allah ya tsine masa a cikin hadisi kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin ita giya, fa innaha miftahu kulli shar, ita ce mabuɗin duk wani sharri. Domin sauran laifi galibi dan kayi su ba su cika bayuwa zuwa ga laifi na gaba ba, sai dai kawai su rage maka imani, ya zamto cewa zuciyarka ta yi rauni, imaninka ya yi lange-lange. Amma giya in ka sha ta take za ta iya kai ka zuwa ga wasu laifuka. Domin Larabawa a cikin waƙe-waƙensu na zamanin jahiliya, su ma da yake suna shan giyan, amma sukan ce ita giya ta cancanci ta zamto sunanta ma laifi. Shariftul isma hatta dalla aqli fadhaka ismu yadhhabu bil uquli. Yace ya sha laifi har sai da tafiyar masa da hankalinsa. Yace hakan nan fa laifi take, tana tafiya da kwakwalen mutane. Saboda haka giya shanta yana budewa zuwa ga laifuka da yawa. Idan mutum ya sha giya zai iya sata, in ya sha giya zai yi zina, in ya sha giya zai yi ashariya. Shi yasa cikin wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kamar yadda Malam Albani ya inganta shi a Silsilatul Ahadith Sahiha, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa alkhamru ummul fawahishi, giya uwar duk wata alfasha ne. Wa akbarul kaba'iri, ita ce mafi girman manyan laifuka. Man sharibaha waqa'a ala ummihi wa khalatihi wa ammatihi. Wanda ya sha giya bai san lokacin da zai rumbuni mahaifiyarsa ya afkawa gwaggwansa da yafen donsa ba, domin bai san abin da yake yi ba, baya cikin hayyacinsa. To manzo Allah ce fa innaha miftahu kulli shar. Wa ati' walidayka wa in amaraka an takhruja min dunyaka fakhruj lahuma. Kai wa iyayenka biyayya, mahaifiya da mahaifi. Kada ka kana da abin hannunka ko kana da dukiya ka ɗauka cewa in ka ba su alfarma ka musu, su suka maka alfarma, sanadiyyarsu ne ka zo duniyan nan. Duk wani abin da ka zamo, ka zamo ne da gudunmawar iyayenka. Shi ya saka musulunci ya ba da dama wa uba zai iya sa hannu ya ɗauki dukiyar ɗansa ya yi abin da ya so da ita, kuma ba za a ce ya yi sata ko ya yi ƙwace ko ya yi laifi ba. Wani ya zo ya ce wa manzon Allah, ya Rasulallah, ya Rasulallahi, a mahaifina na ajiye kayana ya ɗauke mun. Sai ya ce a kira mahaifin nasa. Da ya zo aka tambaye shi sai ce anta wa maluka li abika, da kai da dukiyar taka, da kai Da kayan duka mallakar wuya ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala tunazi'an wulatal amri, kada masu mulki ka ringa jayayya da su, ka ringa fito na fito da su, kana neman ka ƙwace musu mulkinsu, kana neman sai ka hamɓarar da su. Ba wanda ya ce maka. In ka ga sun yi abin da yake ba daidai ba, in za ka iya musu nasiha, ka musu nasiha. In za ka iya musu gyara, ka iya musu gyara. In ba za ka iya ba, dama Allah baya ɗora wa rai sai abin da zai iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora wa rai sai abin da zai iya. Kada ka damu da abin da kake gani na halayyar masu mulki da abin da suke na rashin kyautawa, ka ɗauka cewa in ka yi shiru kamar Allah zai tambaye ka, in ba ka yi fito na fito da su ba za ka yi laifi. A'a, za ka yi abin da za ka iya ne. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, wa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. In mutum ya ga abin da zai iya kawarwa da hannunsa, ya kawar. In ba zai iya ba, ya kawar da bakinsa. In ba zai iya ba, ya kyamaci abin a zuciya. Amma kyamata a zuciya kan ai ba wanda ba zai iya ba, sai dai wanda ba shi da imani. Ba wani abin da yake na ƙasa da haka in abin da yake laifi. Amma laifuka da ba daidai ba, za ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi yana cewa sayakunu ba'di athara wa umurin tunkirunaha. Bayana za ku ga tsabar san rai da munanan abubuwa. Suka ce, ya Rasulullahi, ya zami? Sai ya ce musu, ku sauke a hakkin da ke kanku wanda Allah ya ɗora muku, na al'umma ne, na tsakaninku da shugabannin ne naku. In sun ba ku shi kenan, in ba haka ba ku roƙi Allah ya kwata muku. Shin akwai wanda ya gagari Allah? Akwai wanda ya isa ya gagari Allah? Wala tunazi an wulatal amri wa in ra'aita annaka anta. Wani lokaci za ka ga kafi su iyawa a ganinka, kafi su dacewa a ganinka, sai ka yi haƙuri. Domin dama za a iya samun wanda bai kai ba, shi Allah zai ɗora akan mutane. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Wala tafrir min az-zahfi, kada mutum ya gudu ranar gamuwa da abokan gaba. Duk da yake cewa musulunci addinin zaman lafiya ne, an ƙagi sunansa an tsaga daga kalmar zaman lafiya. To amma duk da aka yi fito na fito da shi, ko aka kai shi bango, ko ya duba ya ga mafita a wannan guri ko gaba shine ayyaki, ai musulunci ya ce ayyaki. In musulmai suna da dama, in har sun shirya yadda ya kamata. Har yau ƙarni na 20, ƙarnin da ake gani an kammala wato tsamo ɗan adam daga cikin duk wani bauta da ƙasƙantarwa da wulaƙantarwa. Duniya ta ci gaba, ta haɗe, ta zamto alƙarya guda. To amma har yau ba abin da yake shine ƙarfin kowace, yake gwada ƙarfin kowace daula, kamar ƙarfin kayan yaƙi, ƙarfin soja, ƙarfin makamai. Kuma waɗanda suka taru a Geneva suka yi yarjejeniya ko kundi ko ƙuduri akan hakkin ɗan adam da abubuwan da ake ganin yin su take darajar ɗan adam ne, a lokaci guda kuma su ne masu kayan faɗa, su ne masu makaman ƙare dangi, su ne masu rokoki, su ne masu nukiliya. Wannan ke gwada maka cewa babu wata daula da za ta iya tsayuwa, dole sai tana da tsari na soja, dole sai tana da kayan faɗa, saboda koda ta kwana. In ba haka ba, ran da wani ya ga baya santa sai ya zo ya hamɓarar da ita. To a cikin irin wannan yanayi, in dai har za a yi yaƙi, to musulunci ya hana idan an haɗu da abokan gaba a gudu. Sai dai in guduwa ne na tactics, na bari mu yi dragging ɗinsu, mu yi musu, mu jawo su har sai gabanin mu musu kaza, to wannan ya halatta. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ke cewa, ya ayyuhal ladzina amanu Idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Ya ku waɗanda sun ka ba da imani, idan kun gamu da wasu mutane ku tsaya banda guduwa, wa fasbutu wadhkurullaha kathira. Ana yaƙi ana ambaton Allah, saboda Allah shine mai kawo nasara. Wannan haka ne zai sa ku samu rabo ranar gobe kiyama. Ko wa in halakta wa farra ashabuka, ko da hakan zai kai zuwa ga kai ka halaka, sauran jama'ar ka sun gudu. Ka'idar ita ce in dai yawan mutanen da suka tunkaro ku riɓanya ku kawai suka yi, to haramun ne mutum ya gudu. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Amma idan suka riɓanya ku gida uku, to a nan ya halatta mutum ya gudu, kamar inda aya ta gwada, kamar inda malamai suka ambata. Wa anfiq min tawlika ala ahlika, ka ciyar daga abin da ka nema da hannunka, daga gumin goshinka, ka ciyar da dukiyarka wa iyalanka. Duk wani wanda za ka ciyar, za ka tufatar, za ka masa kyauta, za ka bashi, yana bayan iyalanka ne. Su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora wa ciyar da su wajibi tilas a kanka sama da saura. Wala tarfa asaka an ahlik, kada mutum ya ɗaga sandansa akan iyalinsa. Ma'ana kada ka doki iyalinka. Wani zai ce, a Allah ba ya ce mu doke su ba cikin Alƙur'ani, cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فإذوهن وهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. Allah ce fadribuhunna. Wannan bugun da aka ce a yi wa mata, kada wani ya je ya bugi mata sai ce alhamdulillah yanzu na ya sunna, me kai wallahi yanzu na bata kashi. Ƙarya ne, wannan ba sunna ba ne ba. Ana gwada maka halal ne wanda dole sai in guri yayi guri ne za a yi haka. Don babu abin da ke juya mata, babu abin da ke ɗora su akan turba kamar so da ƙauna. Ka yi amfani da soyayya, ka yi amfani da dabarbaru, domin galibin mata, ba zan ce gaɓaye ba ne ba, amma dai galibinsu suna da saurin a ja su su jawo, suna da saurin yanzu a tsara su, yanzu a shirya musu gadar zare. Da za ta ɗebo fushinta da yawa, sai ka mai da abin wasa, sai ta ji kunya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahlihi. Mafi alherin ku wanda yafi kowa kyautata wa iyalinsa, na fi kowa kyautata wa iyalina, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da waccar aya ta sauka, da wasu suka ji cewa an ce fadribuhunna, a doke su. Ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zan iya tunawa ruwayan wani ne ba, ina tsammanin Tirmidhi, sai wasu suka je suka bubbugi matansu, har aka samu kuka na gida bayan gida har gida 70 a garin Madina, cewa ga cases fa, sai mutane jigan matansu suke yi. Manzo Allah sallallahu alaihi sai sabuwar huɗuba, ya hau kan mumbari, ya ce waɗanda suke dukan matan su sani, falyalam ha'ula'i annahum laysu bi khiyarikum. Waɗancan da suka aikata wancan aika-aika su sani cewa ba su ne mutane masu daraja masu matsayi ba, ba su ne wanda Allah ya fi so ba. Za a ga duk da cewa musulunci ya ba da damar in ta kama a yi, amma a lokaci guda kuma yana kashe maka gwiwar ka doki iyalin naka. A hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ya ce ba, kada ɗayanku ya bugi baiwar Allah da rana, ya zo mata yana ɗan ƙaramin murya ko ‘yar ƙaramar murya da daddare, kana neman biyan buƙatarka. Bai kamata dai in ido da kunya ka sa hannunka ka mare ta, sa'an nan kuma Ka iyo kanta kana neman ta biya maka buƙata ba. Wannan bai yi kama da mutuncin mutum ba. Ba kwa gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk a hadisi yana gwada mutum wanda aka san shi da dukan matansa bai dace a bashi aure ba. Wani ko wata ta zo gurin manzon Allah ta ce, ya Rasulullahi, mutane guda biyu cikin sahabbanka suna nema na da aure. Akwai Abu Jahamin, akwai Abu Jahamin, akwai Muawiya ibn Abi Sufyan. Sai manzo Allah ce, amma Muawiyatu fasu'ulukun la malala. Amma shi Muawiya talaka ne fitik, ba shi da ko kwabo, saboda haka bai da abin da zai iya riƙe iyali. Harkar aure harka ce da akwai ɗawainiya a cikinta, akwai kashe kuɗi a cikinta. Bawan Allah, yanzu na ga mafiya yawa daga cikinku suna da irin manya-manyan agogunan nan, agogon 'yan makaranta na gaye, da manya-manyan wanduna da kayayyaki masu tsada. Duk wannan gabanin a fara karɓan abin miya ne. In ana karɓan abin miya, wasu abubuwan ba za su yi wa bayan Allah ko? Saboda haka harkar aure harka ce wanda akwai ɗawainiya a cikinta ƙwarai da gaske. Kuma musamman kun san mata su ɗawainiyar su tafi ɗawainiyar maza. Kai yanzu babu ruwanka, duk gayanka in ka saka rigarka da wandonka da tubarau ɗinka sai ɗan agogonka. Amma ita kuwa ɗawainiyar kayan adanta kaɗai ba kaɗan ba ne ba. Kan karan kansa za a ga a tsefe shi, bayan an tsefe shi wani lokaci a yi masa kitse, wani lokaci a ce a kai shi a yi a sa masa shampoo a kiransa ko ga sunan, a sa masa just for me, love, dark and lovely, soft and beautiful. Banda haka shi karan kansa gashin wani lokaci a ɗaure shi. Kai ko duka yanzu akwai wani abin da wani zaka yana ɗaure gashin kansa, ba haka ba? Kaga ana gyara shi, ana gyara shi kullum, shi ma cikin ɗawainiya ake masa. Sati ɗaya a masa kitso, sati biyu wani lokaci a yi baya da shi, wani a yi gaba da shi. Fuskar ɗawainiya ne a kanta, ga gazal, ga jambaki. Wannan fa irin na mutanenmu ne na karkara, ni da shi mutumin ƙauye ne, iya abin da na sani ne a karkararmu nake faɗa muku. Ga katamburi, ga ɗan gaye, shi baki ma akwai mansa, leɓe akwai mai man shi, gira akwai adala. Rigar kai bayan ya ciki akwai abin da ake sakawa saboda a tare wani abu ɓangare na mai na jiki, sa'an a sa ya ciki. In aka tafi can kai iyakar ka sa gajeren wando, su ko sai sun saka duk abin da kake sakawa da ƙari, sa'an a saka skirt, sa'an nan shi karan sansa hannu, ga ɗan kunne, ga sarƙa, ɗawainiya gaba ɗaya ciki. Shi yasa manzo Allah ke cewa ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijal min an-nisa. Ban bar wata fitina abin da maza za su ringa kasancewa cikin ɗawainiya kamar mata ba. Babu galibin mutane. Yanzu ku tambaye shugaban makarantar nan, albashinsa, allowance ɗinsa, galibi matarsa ke karɓewa. Kar ku ci na faɗa, ba haka ne ga faɗa, domin duka ɗawainiyar wa iyalin yake yi wa. Hakan nan mai gadin makarantar ma, daga ƙololuwa zuwa ƙololuwa, in dai mutum na da iyali to ɗawainiyar suna ƙarewa a jikin iyali ne. Ko yanzu duk ba ku san da haka ba. Kai yanzu kawai abin da ka sani cikinka ko kwalliyarka shikenan. To fa amma Mu'awiyatu fa su'ulukun la malala. Shi yasa Qur'ani ce wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi. Waɗanda ba su da abin da za su yi aure su dakata da yin aure har sai Allah ya wadata su daga falalarsa. Aure sai za ka iya. Ya ma'asharar shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Wanda yake da dama a ciki. Nabi fa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa amma Abu Jahamin fala yad'u al'asa an atiqihi. Shi Abu Jahamin shi baya ajiye sandansa daga kan wuyansa. Malamai suka ce ko dai shi mutum ne mai yawan tafiye-tafiye, saboda haka in kika aure shi baki da lokacin da zaki samu zama da mijinki ki hira da shi ku tattauna, ko kuma mutum ne wanda yake da Saurin kai hannu, yanzu nan zai buge ki, yanzu nan zai gwabje ki. Manzo Allah ce wala tarfa asaka an ahlik, kada ka daga sandanka akan iyalinka. Wa akhifhum fillahi azza wa jal, in kana so ka tsoratar da su, ka tsoratar da su da Allah azza mabuwayi wa jalla maɗaukaki. Sai mu je hadisi na biyu ko. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا سفيان عن عطاء بن الصائب عن أبيه عن عبد الله بن عمرو قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: جئت أبايعك على الهجرة وتركت أبوي يبكيان. قال: ارجع إليهما فأضحكهما كما أبكيتهما. Wannan hadisin Imam Bukhari ya karɓe shi ta hanyar malaminsa Muhammad bin Kasir, ya karkare akan sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Abdullahi ibn Amr ibn al-As, yace ja'a rajulun, wani mutumin ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yace ji'tu ubayi'uka ala al-hijra, nazo danna maka mubaya'a cewa ni na baro inda nake, na ƙaurato gurinka, na bar iyayena, na bar kowa, na rabu da su. Wa taraktu abawayya yabkiyani, dan ya gwadawa manzon Allah imaninsa na gaskiya ne cewa ba gudu ba ja da baya. Yace yanzu haka na bar iyayena guda biyu baya suna ta kuka, kai rabu da su, mun zo musulunci za mu yi. Kala sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musulunci baya encouraging ko kaɗan, baya ƙarfafa mutane su ci zarafin masu mutunci, baya ƙarfafa mutane su ci zarafin iyayensu ko da iyayen nasu ba musulmai bane ba. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Iyayenka ko da ba musulmai bane ba, kamar yadda zamu zo mu ji a gaba, sai ka yi musu abin da ya kamata na daidai. Sai manzo Allah ce irji ilaihima, koma gurinsu, fa adhikhuma, ka sa su dariya, kama abkaitahuma, kamar yanda ka sa su kuka. Ko da su ba musulmai bane ba, to amma akwai hakkin ɗa da uba da ke tsakaninku. In dai ba hana ka musuluncinka za su yi ba, to kwanda ka zauna can kana kyautata musu, domin iyayenka ko da ba musulmai bane ba, idan ka saba musu Allah zai kama ka, domin biyayya wa iyaye ibada ce. Wallahu ta'ala a'lam. Hadisi na gaba, قال حدثنا علي بن الجعد قال أخبرنا شعبة عن حبيب بن أبي ثابت سمعت أبا العباس الأعمى عن عبد الله بن عمرو قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يريد الجهاد، فقال: أحي والداك؟ قال: نعم. قال: ففيهما فجاهد. إمام البخاري ya karɓi wannan hadisi ta hanyar malaminsa Ali ibn al-Ja'ad Abu al-Hasan al-Jauhari al-Hafiz al-Alam rahimahullahu ta'ala, daga Shuba ibn Hajjaj ibn Ward al-Ataki Abu al-Bistam al-Kufi, daga Habib ibn Abi Thabit, daga Abu al-Abbas al-A'ma, yace Abdullahi dan Amru ya bashi labari cewa wani mutumi ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kawo kansa cikin sojojin musulunci, ya zo a tafi da shi jihadi. Faƙala, sai manzon Allah ce: a hayyun walidaka? Yanzu ka zo za a je jihadi, amma fa shi jihadin nan gida-gida ne, akwai wani abin da shi ma yinsa jihadi ne, domin ma'anar jihadi shine gwagwarmaya. Ba wai dole ma'anar jihadi ta taƙaita akan yaƙi da makami ba. A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka yi jihadi da hannunka, ka yi jihadi da dukiyarka, ka yi jihadi da kanka. Saboda haka ana yin jihadi da baki, ana yin jihadi da dukiya. Ya ayyuhal ladina amanu Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa tujahiduna fi sabilihi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ku yi jihadi da dukiyarku, ku yi jihadi da kawunanku. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa fa fihi ma fajahid, koma gida. Jihadin nan da yanzu ka zo kake kana so a je da kai, wannan gwagwarmayar, koma gida i gwagwarmayar yi wa iyayenka biyayya. Mai yiwa a lokacin ba dole ba ne ba sai in har shi ya je ba, a waɗanda sojojin da suke ƙasa za su iya wadatarwa, ko kuma shi ɗin a karan kansa manzon Allah ya fahimci matsalarsa a rayuwa babu kamar saɓawa iyayensa. Saboda haka idan aka tafi da shi jihadi da irin wannan tsarin, sai zai iya zamtowa matsala wa al'ummar musulmi. Saboda in aka samu musulmi ɗaya mai sabo a cikin masu jihadi, mutane za a iya samun matsala sakamakonsa. Saboda haka dai ku duba ku gani, jihadi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dakatar da wani cewa kar ya je, duk da cewa jihadi shine ƙololuwan duk wani aiki. Wa zarwatu sanamihi jihadu fi sabilillah, au kama qala sallallahu alaihi wasallama. Duka wannan yana gwada mana yadda ake so mutum ya dage ya yi wa iyayensa biyayya, matuƙar wannan biyayyar ba sabon Allah ba ce ba. Babu man adraka walidaihi falam yadkhulil janna. Babi da za mu ji abin mamaki, abin takaici, abin kaito, abin ban haushi, a ce mutum ya riski iyayensa kuma ƙarshe ya mutu bai shiga aljanna ba. Domin babu ƙofar da take a buɗe da sauƙi da za ta kai ka aljanna kamar kyautata wa iyayenka. قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان بن بلال قال حدثنا سهيل عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: رغم أنفه، رغم أنفه، رغم أنفه. قالوا: يا رسول الله، من؟ قال: من أدرك والديه عند الكبر أو أحدهما فدخل النار. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da Abu Huraira ya rawaci wannan hadisi daga gare shi, cewa manzon Allah ya ce: ragima anfuhu, harshensa ya turbuɗa da ƙasa, ma'ana alamar duk wani ƙasƙanci ya ƙare masa. Kaga ba wani wulaƙanta ka da za a yi da ƙasƙanta ka kamar a turbuɗa hancinka da ƙasa, ka gama kaiwa ƙasa gaba ɗaya kenan. Za a ga duk lokacin da ake so a gwada matsayinka a cikin mutane, sai ka ga ko a wani guri ma ana ɗaga ka. Ba kwa ganin sarakuna inda suke zama, sai su zauna a sama da mutane, saboda kowa ma ya zo ya gane cewa alamar su ne ke sama. Fadawa kuma sai ga su suna zaune a ƙasa, wasu sun yi gurfanu a gaban sarakuna. A haka lamarin yake. So a ce kuma ragima anfuhu, harshen hancinsa ya sha ƙasa. Ragima anfuhu, hancinsa ya sha ƙasa. Ragima anfuhu, hancinsa ya sha ƙasa. Qalu ya Rasulullahi, banzon Allah sallallahu alaihi wasallama dama haka yake, idan ya faɗi zance yakan maimaita sau uku saboda a kiyaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya faɗi magana yana maimaita ta sau uku dan a kiyaye, a haddace. Qalu ya Rasulullah, suka ce ya manzon Allah, man, wane ne haka yau yake sha wahala a cikin bayani haka? Wane ne wanda ake kwashe masa albarka? Kala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shine man adraka walidaihi indal kibar, a ce mutum ya riski iyayensa a lokacin sun girma. Domin babu lokacin da iyayenka suke da buƙata zuwa buƙatar ka kamar lokacin da suka girma. Babu lokacin da suka cancanta a taimaka musu, a agaje su, a tallafe su, a kula da su, a kyautata musu, a yi musu biyayya, a biya musu bukatunsu kamar lokacin da suka girma. Au ahadahuma, ko a ce ya riski ɗaya daga cikin su, uwar ne ko uban, amma a ce kuma bai yi aiki wanda ko dan wannan aikin da jajircewa wajen kulawa da iyayensa Da yi musu biyayya za a ce ala san barka, Allah shigar da shi aljanna don wannan hali nasu mai kyau ba, a ce kuma ya shiga wuta. Wannan shine mutumin da yake marar albarka, marar rabo, wanda yake wato ya taɓe, ya halaka. Babu man barra walidaihi zadallahu fi umrihi. Babi da za mu ji bayani duk wanda ya yi wa iyayensa biyayya, biyayya iyakar biyayya, ya kula da su, ya agaje su, ya tallafe su, ya gaya musu magana mai daɗi, ya faranta musu rai, suka ce i ya yi, bari ya bari, duk abin da suke so gabanin su furta ya kawo musu ko ya aikata. To mai irin wannan hali da wannan ɗabi'a tun a nan duniya sai kaga Allah ya albarkace shi. Banda ma haka, har shekarunsa ma ana iya ƙara masa. Kai da kai wa iyayenka biyayya, a ce shekarunka a ƙara maka 10, wanda bai yi wa iyayensa biyayya ba kuma iya abin da aka ɗiba masa a ce ya mutu a wannan gurin. Ku yi haƙuri, zan yi ƙarin bayani insha Allah in muka zo cikin hadisin. Dan na san wanda zai ce, a to malam, yanzu kana so ka ce kenan akwai wani abun da mutum da zai yi a nan duniya wanda zai tasiri akan ƙaddarar abin da Allah ya riga ya hukunta? Za a gyara lauhil mahfuz ne ko mai zai faru? قال حدثنا أصبغ ابن الفرج قال أخبرني ابن وهب عن يحيى بن أيوب عن زبان ابن زائد ابن فائد عن سهل بن معاذ عن أبيه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من بر والديه طوبى له زاد الله في عمره. من بر والديه طوبى له. Manzon Allah ya ce man barra walidaihi, wanda ya yi wa iyayensa biyu biyayya, tuba lahu, aljanna mai suna tuba, ko wata ƙofa daga cikin ƙofofin aljanna mai suna tuba, ko kuma madalla da shi. Bada al-islamu ghariban fasayaudu ghariban fatuba lil ghuraba. Tuba suka ce ko da a ce madalla ko a ce aljannar tuba, aljannar al-ghuraba ul muslimun kenan. Man barra walidayhi tuba lahu, madalla da shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zadallahu fi umrihi, Allah zai sa masa albarka a cikin rayuwarsa. Wannan hadisin bai inganta ba, hadisi ne wanda yake isnadinsa da'ifi, kamar da muka gani akwai Zabban ibn Faid, mutumin kirki ne shi, amma kuma yana da raunin hadda, shi yasa malamai suke ce masa da'iful hadisi ma salahihi, salihun walakinahu da'iful hadis. Hadisin kuma dai Imam al-Baihaqi cikin Shu'abul Iman da Abu Ya'la da Imam Hakim cikin Al-Mustadrak ala Sahihain duk sun ambaci hadisin, kuma duk ta hanyoyin sun ma dai hadisin bai inganta ba. Malam Albani ya da'afa hadisin, duk da ke cewa Imam Zahabi ya ce hadisi ne mai kyau, amma dai hadisin bai inganta ba. Shine cikin abin da malamai suka faɗa na takaitaccen zance. Amma duk da hadisin bai inganta ba, zancen cewa duk mutumin da ya yi wa iyayensa biyayya, ya kyautata musu, bai saba wa iyayensa ba, bai musu tawaye ba, Allah zai ƙara masa shekaru, Allah zai ƙara masa kwanaki, shi ɗin fa yana da asali. Hakan na da asali. Akwai hadisi a cikin Bukhari da wasu littafan da ma ba Bukhari ba ne ba, kamar littafin Imam Muslim, Bukhari da Muslim ne hadisin ba ko, da Abu Dawud, da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce: man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa an yunsa'a lahu fi atharihi falyasil Rahima. Duk wanda yake so Allah ya yalwata masa arzikinsa, wanda yake so bayansa ta yi kyau, ya zamto cewa an ɗan jinkirta masa kwanakinsa, falyasil rahima, sai ya sadar da zumuntarsa. In aka ce sadar da zumunta, gwargwadon ƙarfin zumunta, gwargwadon yadda sadar da ita ke wajibi, tilas wajibi a kanka. Kaga kuwa duk cikin zumunta babu kamar zumuntar uwa da uba. Sadar musu da wannan zumunta ita ce zumunta mafi girma, sai kuma zumuntar 'ya'ya, sai zumuntar sauran 'yan uwa. An gane? Saboda haka hadisin akwai gaskiyar zancen cewa in kai hakan, hakan zai faru da kai. Tunda a Ƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labarin wasu da ake musu kwanan ajali guda biyu, ko wannan ko wancan. Thumma qada ajalan wa ajalan musamman inda, sai mutum ya cika kwanakinsa ko kuma wasu kwanaki na daban da Allah ya ajiye masa. Abinda malamai suka ce, annakiratu idza takarrarat taghayarat. Ka'ida shine idan aka ce nakira ta zo sau biyu a cikin zance, to wannan daban, wancan ma daban. Da Allah ce thumma qada ajala wa ajalun musamman inda, wancan abun daban, wancan ma daban. Cikin zance a Suratul An'am Allah ya ambaci haka. Amma abin da malamai suka ce akan ma'anar wannan hadisi, wasu suka ce abin da ake nufi shine da gaske ne kwanakin Allah zai kara masa, amma dama an riga ya an rubuta a Lauhil Mahfuz yana da kwanaki guda biyu. Idan ya yi wa iyayensa biyayya, ga adadin kwanakin da zai yi. Idan ya saba wa iyayensa, ga adadin kwanakin da zai yi. Saboda haka ya rage wa mutum ya shirya wa kansa jimawa a nan duniya, ko kuma ya shirya wa kansa, rage wa kansa damarsa da kwanakinsa da shekarunsa. Wasu malamai suka ce a'a, abin da ake nufi da wannan hadisi shine Allah zai sa wa rayuwarsa albarka. Kaga da ƙarancin shekarunsa ya iya cimma wasu burace-buracen rayuwa, ya samu damammaki, ko da ɗan abin da Allah ya bashi, kaga in ya juya abin ya bunƙasa, ya haɓaka, abin ya yi maiƙo, ya yi yalwa, yadda in waninsa ne ya yi irin wannan ba dole ya samu ba. Nawa nawa muna ganin waɗanda cikin ƙarancin shekaru suke iya cimma abubuwan da masu shekaru da yawa ba su iya cimmawa ba. Kuma kamar yadda na taɓa karantawa, wani daga cikin masana yake cewa idan kai tsam da ranka ka dubi tarihin mutane, za ga duk wanda ya zamto ficacce a duniya, to sai ka same shi a tarihinsa kuma mutum ne mai yi wa iyayensa biyayya. Duk wanda yake fitsararre, wanda yake wulaƙanta iyayensa, za ga baya karewa ta daɗi a nan duniya. Ƙarshe ko da ma yana samun abin duniya, zai zama cikin jarrabawa da bala'i. Amma kowa za ka ji inda kan lamarin iyayensa, inda ya fitaccen mutum ne, za ka samu a tarihinsa kuma sai ya ga yana matuƙar kulawa da iyayensa. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, mai sama mai ƙasa, buwayi gagar misali, Allah ka ba mu iko, Allah ka ba mu ƙarfin gwiwa, Allah ka ba mu damar yi wa iyayenmu biyayya. Duk wani abin da yake saba wa iyayenmu ne da rashin yi musu biyayya, Allah ka hana mu aikata wannan abu. Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ne, ka ba mu ikon binta, ka gwada mana ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon ƙaurace mata. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rasulullah, Habibullah,